A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Wilaya TV Hausa. A shiri da zai dinga zuwa maku a kowane mako mai taken kissoshi da darussa. A cikin zauren namu a yau muna tare da
Sunana Muhammad, salamu alaikum, sunana Muhammad Salih.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Ali Muhammad Sani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Anas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Abdulrazak.
Masha Allah. To kamar yadda kuka gani, muna tare da waɗannan matasa a daidai wannan lokaci a cikin zauren namu. Kamar yadda taken shiri ɗin ya nuna, shiri ne wanda zai dinga kawo ƙissoshi daga manya-manya daga cikin malamanmu bayan Allah, Allah ya ƙara musu rahama, domin ɗaukan darussa da yake cikin rayuwansu, domin mu ɗabbaka waɗannan darussa ɗin da muka ɗauka domin amfanin mu a wannan duniya da gobe kiyama. A yau insha Allah za mu fara da wata ƙissa ta ɗaya daga cikin manyan malaman namu, Ayatollah Muhammad Taqi Bahjat. Kamar yadda muka sani, ban san ko a cikinku akwai wanda ya san wannan malami ɗin ba. Akwai wanda ya san shi? Muhammad?
A'a.
Ba ku san shi ba? Ayatullahi Bahjat ɗaya ne daga cikin manyan malamai a wannan makaranta ta makarantar Ahlul Bait alaihi salam, wanda ya yi hidima, kuma malami ne wanda an shaide shi da cewa malami ne mai tsoron Allah, mai gudun duniya, wanda dukkanin manya-manyan malamai sun mashi shaida akan haka, hakan nan al'umma ta yi mashi shaida akan haka ɗin. Wannan malami ɗin yana ba mu labari akan abin da ya shafi gaiba ta Imam Sahibul Asar wa Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Amma wannan ai kun san wane ne Sahibul Asar ko? Wane ne shi? Imamu Zaman. Shine imami na nawa? Na 50?
Na 12.
Oh, 12. To masha Allah. Imamai ba su kai 50 ba ko? Guda nawa ne? To an ce ku ringa daga makirfon. Imami na nawa?
Na 12.
Na 12. Kamar yadda muka sani, muna da imamai ne guda 12. Ma'ana Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif shine imami na 12, shine imami na ƙarshe daga cikin imaman tsira kuma khalifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya bar mana su a inda yake ce mana ya bar mana abubuwa guda biyu, in mun bi su ba za mu me ba? Ba za mu ɓace ba. In mun bi waɗannan abubuwan ba za mu ɓace ba. Na farko Alƙur'ani, na biyu Ahlul Baita alaihimus salam. Ko? To Imamul Hujja Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif shine imami na 12, wanda shi Ayatullahi Bahjat, Allah ya ƙara mashi karama, Allah kuma ya ba mu danshin shi. Yana cewa yana kwatanta zamanin gaiba. Menene ake ce ma gaiba? Wa ya san gaiba?
In mutum baya nan a rinƙa faɗin abin da
In mutum? Muhammad, in mutum?
In mutum baya nan a rinƙa faɗi abin da yake yi.
A ringa faɗin? Ba giba ba, gaiba.
Ba sani ba.
To. Daga ga'ib, in aka ce ga'ib me ake nufi? A makaranta ba ana in mutum bai zo ba me ake cewa?
Ga'ib.
Daga microphone ɗin. In mutum ba yana makaranta ko bai je makaranta ba me ake cewa?
Ga'ib.
To daga wannan me kenan?
Baya nan.
Aha. Wato ya faku ba shi tare da mu ko? To lokacin da imami, wanda imamin da ya faku shine Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, shine ake ce ma Imamul Ga'ib ko? Imamin da ya faku. Wannan fakuwan iri nawa ne?
Iri nawa ne, Ali? Iri uku? Fakuwa iri biyu ne ko? Malamai suna cewa fakuwan Imamul Mahdi ya zamo sau biyu. Akwai gajeruwan fakuwa, akwai babba.
Babba.
A cikin wanne muke?
A cikin ƙarama.
A cikin babba. Bil'aks ko? A cikin babban muke. Ƙarama, me yasa aka kira wancan ƙarama aka kira wannan babba? Shine saboda wancan ƙarama ɗin ya kasance na lokaci ne ɗan ƙanƙani, na farko kenan, bai wuce wasu shekaru kaɗan ba. Na biyu, kasancewan shi a lokacin ba wai gaba ɗaya ne ba shi ba, ana iya riskan shi ta hanyar wakilansa. So shi sa aka kira wannan zamanin da zamanin ƙaramar gaiba. Akwai babbar gaiba wacce ba za a iya haɗuwa da shi kai tsaye ba, ko? Wannan ita ne ake kira da babbar gaiba, saboda ba mu da hanyar saduwa da Imamul Muntazar ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Dole sai dai mu koma ga ayyanannun wa'inda ya ayyana, ba kaman wa'incan na farko ba. A gaiba ƙarama akwai wa'inda ya ayyana mutum guda huɗu. Yawwa, akwai wakilai guda huɗu wa'inda ake iya riskansa ta hanyarsu. In wani saƙo ne za su kai daga mutane za su kai mashi, idan kuma daga gare shi ne za su kawo ma mutane.
Za su kawo
Tambayoyi da suke yi al'umma suna komawa gare su, su kuma suna komawa gawa ga Imamu Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Ga Imamu Zaman.
Shi sa aka kira da wannan zamanin da zamanin ƙaramar gaiba.
Gaiba.
Ita kuma wannan bayan wannan ƙaramar gaiba ɗin ta ƙare, sai aka shiga babbar gaiba. Babbar gaiba ba zai iya yiwuwa a haɗu da imami
Ba zai
kai tsaye ba ko ta hanyar wakilai ayyanannu, sai dai ta hanyar wasu wakilai waɗanda suka cika wasu siffofi, waɗanda waɗannan siffofi ɗin idan suka cika sai mu ce to wannan wakili ne nawa? Na Imamul Zaman.
Na Imam Zaman.
Don haka za mu ɗauki hukunce-hukuncen addini daga gare su da sauran ababen da suka yi kama da wannan. Wannan shine bambancin da ke tsakanin ƙaramar gaiba da babban gaiba.
Babba.
Sai yake kwatantawa yake cewa to 'yan Shi'a a zamanin gaiba tamkar gangan jiki ne ba ruhi. In aka ce gangan jiki ba ruhi, me yake nufi?
Jiki ne kwaran, yani ruhin ya fita daga jikin shi.
Ruhin ya fita. Ɗan adam kamar yadda muka sani yana da ɓangarori ko?
Eh.
Daga cikin ɓangarorin akwai wanda ana iya gani, akwai wanda ba a iya gani.
Ba a iya gani.
Jiki ana iya gani ai ko?
Eh.
Akwai tsawo, akwai faɗi, akwai zai iya cinye wani wuri ko?
Gunt.
To amma abin da ba a iya gani ba yi da wannan ko?
Baya da komai.
Daga ciki akwai me?
Eh.
Akwai mene? Abin da akwai shi ba a iya ganin shi.
Ruhi.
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 Ruhi. Akwai me kuma? Akwai ababe da yawa da akwai ababe da yawa da ba mu iya gani ko?
Eh, da akwai abun, eh, abubuwan da yake yi, yani, eh,
Ba jiki ba ne. Duk abin da ba jiki ba ne ba za mu iya ganin sa ba ko? Don haka abin da yake jiki shine za mu iya gani, mu taɓa, mu ga tsawon shi, mu ga faɗin shi da sauransu. To daga cikin ababen da ba a iya gani shine me? Ruhi.
Ruhi.
Ruhi ba a iya ganinta. Sai dai mun san akwai ta ko?
Eh, da
Amma ko akwai mai inkarin ba ta a cikinmu? Ba shi ko? Mun san akwai amma dai me?
ba
Ba ma gani. Ita ruhi ga ɗan adam kamar menene? Tamkar mota yanzu, mota ƙila ka hawo mota ne kuka zo nan ko? Motar nan in ba inji za ta kawo mu?
A'a.
Ba za ta kawo mu ba. To ita haka nan rai take, ko mu ce ruhi haka take ga mutum. Ɗan adam a lokacin da yake haɗu ruhi da jiki sai ya zamo yana aiki, muna motsi, muna ibada, muna abubuwa ko? Amma lokacin da ruhin nan aka cire ta aka raba ta da jiki, ya take?
Ganga.
Ya jiki yake? Jiki yana iya motsawa?
A'a.
Lokacin ne sai mu ce mutum ya me?
Ya mutu.
Ya mutu.
Ya rasu.
Saboda an raba ruhinsa da mene?
Da jiki.
Da jiki.
Da gangan jikinsa.
To sai yake cewa 'yan Shi'a a wannan zamani ɗin lokacin gaiba to fa tamkar jiki ne wanda mai ba shi tare da ruhinsa.
Ba shi da ruhi.
Na farko kenan. In aka ce jiki ba ruhi, ma'ana kamar
Ba kamar babu gangan jiki.
yawwa, to sai ƙara ba da wani misali yake cewa to kaman wa ya san zuma?
Ni.
Kun san zuma?
Mm.
Wacce kuka sani? Mai ɗani ko na sha ko duka?
Mai ɗani da na sha.
Ha?
Duka biyun.
Mai ɗani da na sha.
Ha? Duka biyun ko?
Mm.
Yawwa. To kaman su ne, kun san al'adan zuma ko?
Eh.
Sukan taru a wani wuri, su taru su taru su yi gidansu ko?
Eh.
Daga nan ne ma muke samun zuma ɗin da ake sha a yi magani, a yi abubuwa muna sha.
Zuma, eh.
Ƙudan zuma ko?
Eh. Mm.
Yawwa, shi ke ba mu zuma. Ƙudan ita ce ke ba mu zuma ko?
Eh.
Sai mu sha mu yi mu waraka daga wasu cututtuka kamar yadda ya zo a hadisai cewa magani ne, yana magungunan cututtuka masu yawa ko?
Mm. Mm.
To ita a ɗabi'an zuma ya take?
Mm.
Ƙudan zuma suna yin gida ko?
Eh, suna gida.
Sai su yi gida su taru a cikinsu.
Su.
In muka lura ana cewa akwai sojoji a ciki, akwai sarauniya, akwai ma'aikata ko?
Eh. Eh.
Dukkani muna da wannan, suna nan.
Mm.
Wasu ɓangaren su sarauniya ne, wasu suke ƙwai su yi abubuwa, wasu kuma sojoji ne, suna ba da kariya ga gida, suna ba da kariya ga gida ya zamo ba a cutar da sauran 'yan uwansu ba, su je su samo abinci ko su nemo inda abinci yake da sauransu ko?
Eh. Mm.
To idan lokaci akwai sarauniya wacce ita ce tafi muhimmanci a cikinsu ko? Duk yawancin gadin nan da menene da ayyukan da ake yawanci sarauniyan ake ma.
Eh.
To idan ba sarauniyan ya suke ciki?
Ba su yi komai ba.
Kowa yana nan, sai za su watse ne ko?
Zai dinga aiki.
Wannan ya yi can, wancan ya yi can, wancan ya yi can.
Kowa ya je ya dinga aikin shi.
Ana zuwa neman sarauniya, dole za a fita neman ta ko?
Mm. Mm.
To haka ne, to kaman haka ne 'yan Shi'a suke a lokacin gaiba na Sahibul Asr wa Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To bari mu je hutu mu dawo, muka dawo sai ya zamo mun ɗora da wannan kissa ɗin. Masu kallon masu girma, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, insha Allah bayan dawowa za mu ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin shiri ɗin. Muna fata ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu ɗin muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma shiri ne mai taken kissoshi da darussa, inda muke tare da kamar yadda suka gabatar da kawukansu, muke tattaunawa ko muke kawo kissa ta ɗaya daga cikin malamanmu Ayatullahi Muhammad Taqi Bahjat yake bayani akan yanayin 'yan Shi'a a lokacin gaiba. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin tafiya hutu muna magana ko akan
Ƙudan zuma.
mene?
Zuma.
Ƙudan zuma.
Ƙudan zuma. Muka ce yadda take ɗabi'anta tana nan tana samar da gida, a cikinsu akwai sojoji, akwai sarauniya, akwai ma'aikata ko?
Eh.
Kowanne kuma yana tsayuwa da aikinsa daidai gwargwado.
Eh.
Wanda wannan ne ya sa muke ganin su ko hatta ƙila idan da wasu ɓangarorinsu ba su yi aikin da ya kamata ba, zai zamo mene?
Once.
Ƙila zaman da muke samu muke sha ko?
Eh.
Za mu samu?
A'a, ba za mu samu ba.
Ƙila ba za mu samu ba. Su wannan aiki ɗin da suke a tare ya zamto wannan ya tsaye da aikinsa, wancan ya tsaye da aikinsa, wancan ya tsaye da aikinsa, sai ya zamo sun samar da abin da muke amfana baki ɗaya ko?
Eh.
To kamar yadda muke cewa Ayatullahi Bahjat ya misalta cewa 'yan Shi'a tamkar menene? Tamkar ƙudan zuma ne da suka rasa sarauniya.
Sarauniya.
Mun faɗi cewa sarauniya ita ce mafi muhimmanci wannan ayyuka duk da suke, saboda ita ce take yin ƙwai.
Eh.
Wannan ƙwayayen da take yi shine yake ƙyanƙyashewa, yake samar da su wa'innan ƙudajen zuma ɗin.
Yake wanzar da irinsu ko?
Eh.
So don haka tana da matuƙar muhimmanci sosai sosai, ta fi kowanne muhimmanci a cikinsu. Don haka ne ma aka ce tana da tsawon rai, takan yi shekara ƙila 5 ko abu makamancin haka ko? To, wannan abin da Ayatullahi Muhammad Taqi Bahjat yake faɗi kenan. Sai yake cewa to amma duk da haka akwai wani abu da wanda suka samu kansu a wannan zamani ɗin na gaiba za su amfana da shi fiye da wanda suka samu kansu a zamanin me? Zamanin da,
Baya, zamanin baya.
Zamanin da imami yake tare da su. Ko? Menene wannan? Sai yake cewa ibada a daidai lokacin gaiba ya fi ibada a lokacin me?
Lokacin
Kafin lokacin da suke tare da imami. Wataƙila mu ce to menene zai sa ai zamanin imami ga imami tare da kai zai fi zamowa mun samu lada. Ƙila wani ya ce haka ko? Ƙila da wannan mai tambayan ko?
Eh, wani zai iya faɗa.
Ai a zamanin imami ai sallah ma ƙila tafi lada, ibadoji za su fi lada. Amma muka duba da kyau za mu ga cewa wani lokaci ne lokacin da imami yake cikin al'umma, abubuwan da za su ja hankalinsu su ja tunaninsu ba su kai a lokacin da ba imami ba. Haka ne?
Eh, haka ne.
Yanzu misali in muka ɗauki wa'innan zamanin da muke ciki, yanzu akwai TV, akwai game, Akwai waya, ai da waya ne ake game ko?
Akwai waya. Akwai kwamfuta ma.
Ko kwamfuta ko menene, abubuwa ga su nan muna nan da su da yawa wanda suke janye hankalin mutum. Ƙila lokacin sallah ne, lokacin wani ibada ne, lokacin wani karatun Ƙur'ani ne, lokacin wani abu ne, sai mu je mu ta me?
Ibada.
Ai ƙila wani lokaci muna a ta ibada?
Wasa.
Ibada muke yi lokacin?
Wata ana yin wasa.
Wasu lokuta da ake wasa ko?
Eh.
Sai wasan ya rinjaye me?
Ya rinjaye mana ibada.
Ya rinjaye ibada ɗin. So kun ga wannan ya nuna cewa ibada a irin wannan lokutan ya fi me? Ya fi wahala, saboda shaiɗan ya ka akwai abubuwa da yawa, duk da cewa ba za mu iya kora wannan amfanin wa'innan abubuwan.
Akan wasa.
Ko waya tana da amfani, kwamfuta na da amfani, wasu gyama-gyaman suna da amfani ko? Za su amfane mu, ƙila za su ƙarfafi ƙwaƙwalenmu da sauransu. So amma ya zamo su muke yi koyaushe, shi kuma zai mene? Za su cutar da mu, za su hana mu yin abubuwan da za su amfane mu a rayuwarmu. Kowane ɗan adam yana da buƙatuwa ga wasu abubuwa ko musamman in muka ɗauki rayuwar nan muna buƙatuwa ga ilimi. Ƙila zai janye mu ya hana mu yin me?
Ilimi, karatu.
Mu ƙi yin karatu yanda ya kamata, wanda shi kuma wannan yana da mummunan tasirin da zai aukar ko? A gare mu kawukanmu da al'umman da muke rayuwa a ciki. Lokacin da mutum ya taso bai yi karatun da ya kamata ba, tasirin hakan zai fara a kansa, zai kuma yi intiƙali zuwa ga me? Al'umman da yake rayuwa. To don haka dole mu dinga kiyayewa da waɗannan abubuwa ɗin. So don haka abubuwan da za su ja hankalin mutum ba za kuma mu ce ba za mu yi amfani da su ba duka ko, tunda abu ne da zai iya amfana mu hatta a addini. Yanzu karatuttuka da yawa za ka iya yi a cikin me? A ta wannan hanyoyin waya, kwamfuta da abubuwan da suka yi kama da wannan za mu iya amfana ko? To amma ya zamo wasa kawai muke yi da wargi shine bai mene ba.
Ai komai akwai lokacin shi.
Yauwa, komai ya zamo an tsara masa lokacinsa ko? Sai ya zamo mun amfana da wannan abun a maimakon ya zamo ya cutar da mu. To don haka ne muke cewa akwai abubuwa da yawa da suke iya jan hankalin mutum su hana shi tsayuwa da yin abin da ya kamata. Don haka ne Ayatullahi Muhammad Taqi Bahjat yake cewa ibada a lokacin gaiba, lokacin da ba imami a tare da mu, ya fi ibada a lokacin da imami yake tare da mu. Wannan ɗan takaitaccen ƙissa kenan da Ayatollah Muhammad Taqi Bahjat za mu ɗauka a yau a cikin wannan shiri ɗin. Za mu so mu ji wasu darussa ne ko kuma menene muka tsitsinta a cikin wannan ƙissa ɗin na Ayatollah Muhammad Taqi Bahjat. Menene muka tsinta?
Ya kamata lokacin da mutum yana so ya yi ibada, kafin ya wannan, ko kuma in ce lokacin da mutum yana so ya yi wasa, in lokacin ibada ne ya kamata ya wannan ya ajiye wannan wasan ya fara yin ibada. Bayan ya gama ibadarsa sannan ya fara yin wannan, ya yi karatu ko wannan ya yi wasan dai.
Na'am, ma'ana komi ya zamo an ije shi a lokacinsa ko?
Lokacin shi, eh.
Na'am, to muna godiya sosai. Sai kuma wane ne zai fito mana da wani abu da ya ji daga wannan ƙissa ɗin?
Wannan ban gane.
Na'am.
Mun gane yanzu ya ce kowane aiki da akwai lokacin shi, in wani lokacin ibada ya zo mu ajiye. Sai kuma kuka ce ma a wannan ƙudan zuma shi ma irin mutane ne, kowa yana aikin shi, suna aikinsu. Mu ma haka muke. Lokacin da Manzon Allah baya nan da Imam Mahdi baya nan, mu ma a lokacin irin shi ne muka je muna dudduba. Yayin yanzu ma ya kamata kan mu bar aikin mu dinga ci gabawa, mu dinga ci gaba da ibadojinmu to ya ƙara zuwa.
Har zuwa bayyanan Imam Zamana Jalallahu ta'ala farajahu sharif. To mun gode. Wato abubuwa da yawa za mu fahimta a cikin wannan ƙissoshi ɗin, ko in ce wannan ƙissa ɗin. Daga ciki, kamar yadda kuka yi ishara, akwai cewa a lokacin da muke cikin zamanin gaiba, ibada tana da matuƙan ƙima, tana da matuƙan muhimmanci, tana da matuƙan daraja, sakamakon abubuwa da suke iya fisgan mutum su hana shi yin wannan abun. To lokacin da abubuwa suke da yawa da za su fisgi mutum, a wannan lokacin ibadojin shi zai zamo ya fi mene, ya fi na wanda ba ya da abin da zai fiffizge shi ko? Abubuwan da za su ja shi zuwa ga ƙin yin wannan ɗin ba su da yawa ƙila kamar yadda muke da su a wayannan zamunna ɗin. Wannan yana daga cikin abin da muka za mu iya ɗauka na daga darussa. Muna fata Allah ya sanya ya zama mun amfana da darussan da muka ji, ya sanya mu kuma yi amfani da shi a cikin rayuwarmu, domin hakan ne zai sanya mu zama mun rabauta a wannan duniyan da ranar gobe ƙiyama. A masu kallonmu masu girma, a nan za mu dasa aya a cikin shiri ɗin na ƙissoshi da darussa. Insha Allah sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.